Waɗanda za su iya tsayuwa da kansu. An gane? Wato kawwinu ladaihim shakhsiyatan mustaqilla, shakhsiyatan mustaqilla. Wannan zai samar musu da su zama mutane masu cin gashin kansu. Shi yasa duk inda ka ji malami yana tsoron karatu ko, to a binciki yaya aka karantar da shi. Ko an fahimta jama'a? Yaya aka karantar da shi? Don tiran gini ran zane. An koyar da shi ne karatun ba ni baki in baka fassara, irin wanda ka ji na yi karatun aku. To tsoro yake fa in kuka ce, "To malam, eh, ga wani littafi ya fito, muna so ka karantar da mu." Sai ka ji ya ce a zai yi tafiya, yana da taro a wuri kaza, suna da kaza. A gudu zai yi, zuwa zai kawai samu otal ya kwance shi, shine mishi rufin asiri. Amma in dai malami ne an karantar da shi da wannan hanyar ko, wallahi a kawo mai littafin da bai taba gani ba, bai taba ji ba, a ba shi awa 1 da ya yi nazari zai zauna ya karantar da shi, saboda yana da istiklaliya. Kai baka ga yadda ake karantar da likita ba? Baka ga yadda ake karantar da lauyoyi ba? Baka ga yadda ake karantar da injiniyoyi ba? Shin injiniya ana ce mai ne ana haɗa wannan karfen da wannan? A'a, injiniya na fara mishi daga physics, mathematics, ya fara gane wannan, a fara gaya mishi yadda calculation yake, yadda theory yake, yadda zai koma implication. Yaya ake koyar da lauyoyi? Ana koya mishi jurisprudence, ana koya mishi kaza, ya iya English literature. Ya ake koyar da likitoci? Ana koya musu chemistry, mathematics, physics. Amma za ka zaunar da mutum a chemist, ka ce mai duk wanda ya zo yana ciwon ciki, kaga wannan za ka bashi, ka ce sha cokali 2. Da haka zai zama likita? Sai dai ya zama Amadin Gaya. Amadin Gaya, likitan Shata kenan, da ganin kurji sai jefa wuka, saboda ba fasaha. To dukkanin wanda ke son ya gina ɗalibai ko, yana karantar da su sciences ne, su ne ilimin Alƙur'ani. Ƙur'ani yana da fannoni kamar guda huɗu manya-manya. Duk abin da zaka ji a ƙarƙashin reshe ne. Na farko, ilimin yadda ake karanta shi, shi ake nufi ilimin tajwidi. Sai ilimin yadda ake fassara shi, shi ake kira ilimin tafsiri. Sai ilimin yadda ake gane ilmomi da baiwa da sirrorin Alkur'ani, shi ake kira ulumul Qur'an. Sai ilimin yadda ake rubuta shi, shi ake kira ilmin rasmi ko ilmul khat. Waɗannan ilmomin, duk malamin da ya tashi karantar da kai Ƙur'ani, ya karantar da kai su. To duk inda ka dira aka ce, "Malam, zo kai mana tafsiri," in ka zauna ka fara tafsiri, sai a ji, "A algata malam, dama ka san za mu sa ka tafsiri ne." A'a, ai dama cikin shiri yake. Ko kun fahimta? Duk malamin da za a koya mai hadisi, a koya mai usulul hadith, mustalahil hadith, ilmul jarh wa ta'dil, ilmu tahqiq wa ta'liq. Malamin shi ya kwanta ya mutu daga ran nan, duk littafin hadisin da aka kawo mai zai karantar da shi. Na baku wannan assurance din, ko ya taba ganin shi ko bai taba ganin shi ba. Shi yasa malaman hadisi ai waɗannan littattafan galibi za su buɗe ne su karantar da kai babi 5, babi 10, sai baka certificate, sai ce maka ijaza, ka je ka ci gaba da karanta ka karantar, saboda ya san ya karantar da kai waɗannan ilmomin, ya san cewa duk abin da ka buɗe ka kalle shi za ka iya karantar da shi fes. Ai duk da ijaza ake riwayarsu, saboda an koya maka usulul hadith, su ne an koya maka su kansu hadisan. An ɗibi wasu littafai, an koyar da kai Bukhari, an koyar da kai Abu Dauda, an koyar da kai Bulugul Maram, an koyar da kai makamantan waɗannan. Sannan an koyar da kai mustalahil hadith, ilimin da ake gane shi, kalmomin da malaman hadisi suke amfani da su a hadisi. An koyar da kai ilmul jarhi, ma'ana ya ake kanikancin hadisan a gane sun inganta ba su inganta ba, an koyar da kai wannan. Sannan an zo an karantar da kai ilmu tahqiq, ya kake iya tantance wannan nasin daidai ne ko ba daidai ba. Wallahi al'azim jama'a, duk littafin da aka sa hannu na hadisi ana jawowa aka ce, "Malam, yau wannan muke so ka karantar da mu," kai tsaye kai tsaye zai ci gaba da karantarwa. Sai a ji a dama ya iya, ya yi bincike, ya yi lesson plan. E, me yasa? Da an karantar da shi abin da ya dace a cikin ilimi. Dukkanin ɗalibin da ake so ya iya Larabci, duk inda aka jefa shi cikin Larabawa zai magana da su ko, a koya mai al'adabul arabi, a koya mai nahau da sarf, a koya mishi balaga da naqad. To.
To duk inda aka ɗauke shi aka jefa shi cikin Larabawa, kowaɗanne iri ne, sai ya yi magana da su, sai dai ba Larabci suke ba. Hakanan duk wanda aka tashi karantar da shi abin da ya shafi sanin Allah, aka koya mai tauhidi da aƙida da ilmominsu, duk inda ya shiga zai iya karantar da tauhidi da aƙida. To amma jama'a, hanyar da ake karantar da ilimi a nan Najeriya ko Afirka, to tana buƙatar gyara tun daga karatun Ƙur'ani har hadisi har fiƙihu har Larabci. Shi yasa za ga gangaren malami ya iya makama, ya iya duk littattafan nan na nahawu da Arabiya da adab, ya iya littattafan ishiriniya, ya iya hamziya, ya iya daliya, duk ya iya su. Amma yana zuwa aikin hajji, ƙishirwa in ta kama shi bai san yadda zai sai ruwa ba. Ƙishirwa in ta kama shi ba zai iya magana ba, saboda ba a karantar da shi a bisa hanyar da ta dace ba. Methodology na teaching din yana buƙatar a yi gyara a kai. Yadda ake karantar da fiqhu, yadda ake yanzu Ƙur'ani, yadda ake karantar da shi a karatun allo, hanya ce wadda take mai wahala, hanya ce mai nisa. Za a iya sauƙaƙewa yadda za sauƙi yaro zai haddace ya iya karatun Alƙur'ani. Amma sai suka ce a'a, baka iya Ƙur'ani sai ka yi almajiranci, sai ka ci tuwon toka, sai wutar kara ta gasa ka. Ƙarya ne, ƙarya suke yi. Ku buɗe makarantun hadda Alƙur'ani, ku zo ku binciki yaya salaf suke karantar da Alƙur'ani. Saboda haka muna kira zuwa ga malamanmu da masananmu a ƙasar nan su yi ƙoƙarin samar da hanyoyi waɗanda suka dace domin karantar da ilimi. Wannan kuma ba zai yiwu ba sai an rinka ɗauko masana daga cikin jami'o'i, daga cikin FCEs, Faculty of Education, suna zuwa suna ba da hanyoyi na zamani. A wannan zamanin ya ake bullowa a karantar da kaza, a wannan zamanin ya ake bullowa a karantar da kaza. Malamai ake ɗaukowa tun daga ƙasar Saudi Arabia da Masar, shekaru 40 ana tara su a Jami'ar Bayero da Jami'ar Ilori da Jami'ar Sokoto da Bauchi da Maiduguri, suna karantar da yaya ake fahimtar ilimi, ya ake koyan ilimi. Shine wannan karatun da kake zuwa kake a NCE, shine B.Ed da kake yi, domin me? Ka zo ka iya karantarwa yadda ta dace. Amma mutum ya je karanta business administration, ka zo ka bashi business studies ka ce ya karantar, na'am, ya iya business studies din, amma yana da hanyar karantarwar? Yana da teaching methodology? Bai da shi. Saboda haka sai ka ga sai an daɗe kafin ɗaliban su iya ɗaukar ilimi. Saboda haka wannan hanyar da malam ya kawo, gaskiyar lamari hanya ce wadda za ta gina ɗalibai su zama gogaggun malamai, su tsayu da kawunansu, babu wata shakka bayan haka. Jama'a, kun fahimci wannan? Wa tu'inuhum ala al-khuruj min ribqati taqlid. Wannan hanyar kuma za ta taimaka musu wajen fita daga ainihin bauta ta takalidanci. Shine don an gina ka yanzu, kai kanka ka san sirrin yadda ake bincike da karantarwa, ka san sirrin yadda ake karatu, ka san sirrin yadda ake faɗaɗa abubuwa. Yaushe wani zai rataya maka igiya ya riƙe a kwankwason shi sai inda ya ga dama ka yi? Almahad, wanda yake tsantsar ta kalidanci, almazmumu fil Qur'an, wanda yake Qur'ani ya zarge shi. In dai ana son ɗalibai da malamai su fita nan gaba daga irin wannan takalidanci, kawai ka makale a tuntuɓe ka sai ka ce ana malikiyun wa wasiyyati linnasi an yatamallaku. Ni ba malike ne, kuma wallahi ko mutuwa zan yi, wasiyata shine mutane su zama malikiya. To me yake kawo irin wannan? Rashin ilimi. Ko an fahimta jama'a? Shine karatun aku aku, sai abin da aka faɗa mai yake iya, baya iya ƙara kan shi gaba. To karanta Ruwan Bagaja, za ka ji irin waɗannan malaman. Fitsararren yaro ne ɗan malam ya ƙi yin karatu, amma a cikin rayuwar shi tsautsayi ya sa ya haddace wata aya mudahammata ne, ita kaɗai ya haddace duk duniya. Sai ya sauka gari kuma ya gane cewa garin jahilai ne, saboda zaman shi da malamai yana iya gane jahilai, in ba haka ba shi ma irinsu ne.
Sai ga cewa bari ya bayyana musu shi malami ne, sai tuno wannan aya mudahammata ne, da ita yake ci, da ita yake sha, da ita yake musu sallar tarawih, da ita yake musu sallar asuba. Duk wata fatawa a ƙarƙashin mudahammata ne yake musu. To yana nan sai ya ji labarin ga wani babban malami ya shigo garin da manya-manyan littattafai, da Lawali da Sani da Kurɗabi da Tambihul Gafili na Samrakandi. Sai ya ji tsoro, sai je ya samu malamin da daddare: "Kai, e to ka rufa min asiri, waɗannan jahilai ne na same su, ni ma irinsu ne, amma ni Allah ya taimake ni na iya aya ɗaya, ita ce nake ta biya musu, wanda ya sauke sai dai rinka lankwasa muryar shi, don iya karatun kenan." To shi kuma wannan malami da izza ta ɗauke shi sai ce: "A'a, ina, ai wallahi sai dai a yi muƙabala in ƙure ka." Shi wance ya ce: "Ka rufa min asiri." Ya ce: "Ai wallahi ƙarya kake, asirinka ka ci iya rabanka, bari gari ya waye." Gari ya waye, aka sa rana, aka sa filin muƙabala. To shi wancan tun da dama bai da wani karatu, bai da littafi, me zai bincika? Ƙarfe 7 ya fito, ya zo ya zauna a wurin kawai ya yi shiru. To me zai binciko, me zai shiryo ta da shi? Shi kuma wancan yana ce yana ta bincike yana sa alama, yana ta bincike yana sa alama, yana fitowa. Ana turo almajirai suna kawo manya-manyan littattafai. Ya ce da na ga an fara aje manya-manyan littattafai, ya ce wallahi wasu ko sunansu ba na tunawa. Ya ce sai gabana ya faɗi, sai na tsure. Ya ce amma sai ne ta maza, sai na daure. Ya ce jahilan gari suka taru. Ya ce cikina ya ɗuri ruwa, na rasa yadda zan yi. Ya ce can sai ga malamin nan ya taho tap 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 yana takama. Ya ce yana zuwa da ya zauna zai buɗe littafai, sai na ce a'a, mu ba da littafi muke yi ba, waɗannan littattafai rashin kunya ce irin ta ƙananan almajiran zamani, mu da ka muke karatunmu, a ture su. Aka tura littattafai. Ya ce da na share ƙasa sai na ɗanyi wani zane haka, na ce faɗa min me wannan kawai, wannan ya isa a fara karatun daga nan. Ya ce haka mutumin nan ya ce ra, na ce a'a. Ya ce nu'ara, na ce haka ke nu'ara garin? Ya ce gaba ɗaya sai na koma ne wasa da hankalin shi. Ya ce da na dubi jahilan nan sai na ce ku duba, ka kasa? Ya ce eh. Ka bani gari? Ya ce eh. Ce jahilai ku duba, wannan ita ce tsaiwar wata daren farko. Jahilai suka ce haka ne malami uban malamai, suka yi mishi tafi. Sai ce to ku yi mai a tura ya bar garin. Da aka kore shi, ya ce nan na zauna lafiya. To kaga duk mutumin da yake muƙallidi ne ko, to haka zai karanta ruwan bagaja. Dr. Abubakar Imam. Ko an fahimta jama'a? Duk mutumin da karatu bai ishe shi ba, to haka yake neman a yi faɗa da malamai don a kore su, shi ya zauna lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To kun ji dai shine malam yake cewa to duk wanda aka koya wa karatu ta irin wannan salo, to gaskiya wannan irin karatun zai taimake shi ya fita daga cikin ƙangi na biyayya irin ta makaho. Ila littiba'i, zai koma yana bin dalilai almakaruni bil basira, dalilai waɗanda ake gwama su da basira, wal burhan, da kuma hujjoji. Wa tahmiluhum ala ihtirami jami'il a'immati, wa tahmiluhum. Sannan irin wannan tarbiyya za ta ɗauki irin waɗannan ɗalibai da malamai ala ihtirami jami'il a'immati wa tawqirihim, akan mutunta dukkan limaman musulunci da kuma ganin darajarsu. Domin duk lokacin da za a ce maka Maliku ne kaɗai malami, duk wanda zai buɗe baki ya ce maka malamin shi ne kaɗai malami, sauran malamai ba malamai ba ne. Duk wanda zai ce maka mazhabar shi ce kaɗai mazhaba, sauran mazhabobi ba abeban mazhaba ba ne, ba aban bi ba ne. To wannan na ɗaya zai sa ka ka rena malamai. Na biyu zai sa ka ka daina ganin girman mazhaba kowa sai taka. Amma duk wanda zai gina ka akan karɓan dalili da tsayawa akan dalili, to kaga wannan su ko limamai da malamai da dalilai suke aiki, to kaga za ka ga girman su gaba ɗaya. Don haka ko da malam wane bai dace akan hujjar shi ba, amma dai kai ka san malami ne, ya ba da dalilin shi, so ba za ka rena shi ba. Ko da hujjar tashi baka amintu da ita ba, amma sai ka duba ka ga San zuciya ya bi koko yana da dalili? Yana da dalili. Sai ka ce da wannan ya cancanta in girmama shi, mutunta shi. To irin wannan tarbiyyar tamu mu 'yan salafiya, to tana sa duk wanda ya kai matsayi na malanta in yi magana, to za a mutunta maganar shi ko da ba a karɓi maganar ba, saboda an san ya yi ta da dalili ne da basira. Amma dukkan wanda kawai zai ce maka mazhabar shi ta Shafi'iyya ita kadai ce daidai, sauran mazhabobi aikin banza ne, to ya za ka rinka kallon su? Ga su nan kullum muka tafi aikin hajji muna karo da su 'yan Hanafiya. Ba Hanafi yana ganin mazhabar shi ce kadai daidai, ba Hanafi yana ganin Abu Hanifa ne kawai shiryayye. Idan ya zo yana sallah a Ka'aba, in ka zo kana sallah kusa da shi kana kaɗa yatsa, shi a mazhabar shi an ce da shi alharakatu tubtilu sala, motsi yana ɓata sallah. To sai ga kai kana kaɗa yatsa a tahiya, to kai kan sallar ka tuni ta ɓaci. Yanzu shi zai ce maka ne in kitta laturdin, ni ma ka kusa ka ɓatantawa saboda motsi da kai kake kusa da ni. To kaga yanzu irin wannan ba tarbiyya ba ce, ta haifar da hayaniya tsakanin musulmi. Sai ce wa adami ja'alil masailil khilafiyya sababan lil tafarruq. Sannan irin wannan tarbiyyar ko ita ce za ta sa ɗalibai ba za su sanya matsaloli na saɓani su zama sababin raba kai ba. Misali yanzu idan aka karantar da kai cewa wanda yake yin sallah ya ɗaga hannun shi a wurin kabbara harama da wurin ruku'u da ɗagowa daga ruku'u da wurin tahiya, wuri huɗu kenan. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya zo akan haka, don haka abin da ya yi daidai ne. Amma cikin malaman fiƙihu akwai kuma wanda ya ce ana iya ɗaga hannu a kowace durƙusawa da kowace ɗagawa, don haka hatta wurin sujuda da ɗagowa daga sujuda zai ce duk a ɗaga hannu. Kaga ƙari akan wancan guda huɗu kenan. Idan za ka tafi sujuda daga tsaye bayan ka gama ruku'u sai ce ɗaga hannu. Idan kai sujuda ka ɗago sai ce ɗaga hannu. Za ka sake koma sai ce ɗaga hannu. Idan kai tahiya za ka tashi sai ce ɗaga hannu. Kaga yana cewa ka ɗaga hannu a kowace durƙusawa da kowace ɗagawa, fi kulli khafdin wa raf'in. Sai ce maka an samu wannan daga Annabi, Annabi yana yin haka wani lokaci. Yanzu kenan idan ka zo sallah ka ga wani ya yi saɓanin haka, kaga ka san cewa akwai dalili, ba son zuciya ba ce. To kaga ba abin da zai sa ka ce ba za ka bi shi sallah ba. Misali, ya zo cikin hadisi Annabi yana karanta Maliki yaumiddin, ya zo cikin hadisi Annabi na karanta Maliki yaumiddin. Malamin ka ya karantar da kai waɗannan hadisai kaf ga su nan cikin Sunan Tirmidhi sun inganta, Annabi yana Maliki yana Maliki. Yanzu kaga kai kana Maliki sai ka je ka ji shi yana cewa Maliki, za ku yi saɓani? Ba za ku yi saɓani ba. Amma in ya ce maka duk wanda ka je yana cewa Maliki to karatun mutanen da ne, kar ka bi shi sallah. In ka je ka ji wani na Maliki, za ka bi shi? Kaga ya raba kan musulmi saboda wata matsala ta fiƙihu. Duk wanda ya ce maka duk wanda ka ji yana cewa Maliki to sallah ce ta 'yan zamani, kakka bi shi. Kaga ya mai da matsala ta fiƙihu ta zama sababan littafarruki, sababin raba kan musulmi, aw ta'adi bainal muslimina, ko kuma yayi amfani da matsalar fiƙihu ta zama me dalili akan ainihin saka gaba da ƙiyayya tsakanin musulmi. Afwan, minti ɗaya. Ina zuwa. Ɗaya na gani ba komai. A nan ƙasar jama'a, yau kusan shekaru 50 da suka gabata, tun 1960s, daidai lokacin da Ironsi yake mulki, dattawa iyayen shugaba mai kada, lokacin da Ironsi yake mulki, Aguiyi Ironsi, 'yan boko, Aguiyi Ironsi, dattawa, shugaban ƙasa Ironsi mai kada, Wani shugaban ƙasa ne aka yi matsafi, da kada yake tsafin shi, da kada yake abubuwan shi. Shine suke cewa mai kada. Don haka baka cewa babanka mai kada, Oronsi. To 'yan boko Aguiyi Ironsi. A lokacin matsala ta taso mana ta ƙabalu da sadalu a ƙasar nan. Ƙabalu ita ce kai sallah ka runguma hannu, in kai haka kayi sunna annabi da annabawa gaba ɗaya. Sadalu bata zo a cikin hadisi ba, amma babu malamin da ya ce in kayi ta sallah ka ta ɓaci. To ashe kun ga ba rikici. Amma sai suka yi amfani da wannan matsalar, su Nasir Kabara da su Mudi Salga da wasu malamai buzaye 'yan ƙasar Mauritania. Kaga hannuna ya iya kai kan littafi ƙwaya ɗaya, gashi wanda Malam Ahmadu Tijjani Alfuti ya rubuta, gashi Ma Qalla wa Dalla fi Adillatil Qabdi was Sadl. A cikin nan duk akwai bayanan waɗannan rigingimun. Sannan ka je ka samu littafin malamin Professor Tahiru Mai Gari daga Jami'ar Bayero, a Sheikh Inyas As-Sangali, Hayatuhu wa Ara'uhu. Ka je ka samu, duk za ka samu tarihin wannan rikicin. Sai da ta kai a Kano, idan mutum ya shiga masallaci, masallaci ne kawai ka gani, ba fa sallar jam'i ba, an yi sallah an watse, sai ka zo kai sallah, sai masu masallacin suna waje sai su leko, sai su ga ka saki hannu. To in ka samu masu hankali sai su bari ka gama, ce malam eh, daga yau kan mu sake ganin ka masallacin nan, ba haka ba za mu ci ubanka. Ka ji fa, masallaci ne na Allah, ka zo kai sallah, me laifin ka wai ka saki hannu? To in ka haɗu da masu hankali fa, shine masu hankali fa shine za su ce malam eh, kar mu sake ganin ka masallacin nan, ba haka ba za mu ci ubanka, wai saboda kai ɗan sadalu ne. Haka in ka je kuma inda ike 'yan sadalu ne, ka je kai kabalu, nan ma in ka haɗu da masu hankali haka za su ce maka. Aka raba kan musulmi, aka yi ta yaƙi, aka yi ta bala'i. A Sakkwato ɓarnar ta fi yawa, don kashe-kashe aka rinka har sai da Sardauna ya shigo cikin matsalar, aka zo aka yi gyara, aka yi tukuna dab da za a kashe shi da watanni 2 ko 3. Allah ya gafarta mishi. Jama'a, wannan matsalar kabdu ko sadalu bata kai a raba masallaci ba, bata kai a kafirta ba, bata kai a rubuta littafi wannan ya ce jinin wannan ya halatta. Amma ga su na tattara su, hannuna guda ɗaya iya kaiwa gare shi. Kaga gashi wannan, gashi duk saboda wannan rikicin ne gashi ya rubuta shi, Ahmad Tijjani Alfuti ibn Ahmad al-Mukhtar Alfuti, gashi Sababul Khilaf, gashi nan ya zauna ya rubuta shi. Buzu ne daga Mauritania, su suka zo suka ƙara watso mana fetur ɗin rikicin a lokacin. Jama'a, idan ka yi karatu a cikin ilimi, kai ka san cewa hadisai da suka zo dangane da runguma hannu a sallah su kaɗai ne suka tabbata. Imamu Malik shi ma su kaɗai ya ruwaito, kuma Imamu Malik har ya mutu bai taɓa sakin hannu a sallah ba, sai lokacin da khalifan garinsu ya sa aka bugai hannun shi ya ƙage bai iya lankwasuwa, shine ya sallah ya saki hannu haka. Sai ɗaliban shi suka ce mishi, ala gafarta malam, me yasa yau mu ga ka saki hannu a sallah? Sai ya ce, darabanil khalifa, sarki ne ya buge ni, hannuna ya ƙage. Wannan magana tana nan a cikin littafin Al-Intiqa fi Fada'il Thalathati al-A'immatil Fuqaha na al-Imam Ibn Abdul Barri. Jama'a, ya kai ka kafirta dan uwanka saboda ya runguma hannu? Bai kai ba. Ya kai ka kafirta dan uwanka dan ya saki hannu? Bai kai ba. To amma suwaye suka san haka? Su ne waɗanda aka koyar da ilimi da dalili. To ashe kun ga wannan hanya ta karantar da ilimi da dalili da references tana sa mutane su zauna lafiya. Mu 'yan salafiya abin da muka kawo kenan. Alherin Allah ya tabbata ga sarkin musulunci, babban malami, al'imamu Sheikh Abdulaziz dan Abdulrahman, ubansu Sarki Fahad, Allah ya gafarta mishi. Sarki Abdulaziz ya zo ya samu Ka'aba tana da mimbarai guda huɗu. Ka'aba mimbari huɗu, ba wanda ke bin kowa sallar Juma'a, sallar azahar, la'asar a Ka'aba ba mai bin kowa.
In ka zo sai a ce ga mimbarin Hanafiya, which one you dey, which one you belong to, ina kake kai? Har Malam Abubakar na Kusa da Bakatsine ne, mutumin garin Kusa da ya zauna a Makka, ya karantar a masallacin Ka'aba, ya rubuta sharhin Askari, Ashalul Madariki. Hashi ya yi isharar wannan magana kuma ya faɗi waɗannan fitintunin. Wanda ya rubuta littafin Badar Zaujani dattijo ne, Bakatsine. Ni na taɓa ganin shi so ɗaya, yana dab da zai rasu, yana kusan shekara 100 da wani abu. Wani malamin mu ya kai ni ya ce, "Ka gan shi, wannan Bahaushe ne dan uwanka." Na ce, "Wannan ɗin je shi algafata malam." Ya ɗaga gilashin shi da kyar, ce, "Ni ɗanka ne ko jikanka daga Zariya?" Ya ce, "To, ba zazzagi Zariya birnin ilimi." Wallahi ni ta nake ashe Bahaushe ne mai Ashalul Madariki. Shekara 2 bayan nan Allah ya ɗauki ran shi, Allah ya gafarta mishi. Jama'a, wannan fitinar sai da Sarki Abdulaziz uban su Fahad ya zo ya cire, ya ce bai yiwa a ce masallacin Ka'aba ga wasu musulmi can kashi uku suna jira. Me yasa Malikiya na sallah, Hanafiya da Hambaliya da Shafi'awa suna sai ba za su bi ba? Juma'a huɗu ake yi. In aka je filin Arafa, salloli huɗu ake yi, kowa da tashi. Sai ce saɓani sharri ne, dole ne a haɗu a ƙarƙashin limami ɗaya. Wannan sarkin malami ne kuma ba wahabiye ɗan salafiya. Duk inda muke 'yan salafiya, abin da muke ƙoƙari kenan, cewa a yi ƙoƙari ko da akwai saɓani, amma a yi haƙuri a zauna da juna. Ka bi shi sallah, ya bi ka sallah, musulmi ne. Mazhaba ko ƙungiya ba ta kai a ce kai ba za ka bi shi ba, shi ba zai bi ka ba. In aka samar da wannan, zai ba da damar a zo a tattauna, wai dama ɗan uwa me ya haɗa ni faɗa da kai ne? A to ai kai kaza ka ce, ni kuma kaza na ce, to ai wannan abin me malamai suka ce? To amma tun farko babu wannan dialogue ɗin. Saboda haka kiran sallah ɗaya da ka ji ane a Ka'aba, kiran sallah ɗaya da ka ji ane a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallar Arafa da kaga ane ƙwaya ɗaya, wannan alherin da'awar salafiya ne yau shekara 100 da wani abu da ya gabata. Kafin wannan lokacin a rikice Ka'aba take, kowa sallar shi daban ike yi. Don haka musulmi ne ga sunan a Ka'aba, amma faɗa suke. Da wani yayi wani abu sai wannan ya ce, "Ai kai ɗin Shafi'iya ne, Shafi'in banza," sai ya ce, "Kai kuma Malikin banza," sai a kama kokowa. Amma 'yan salafiya suka zo suka ce, a Maliku mutumin kirki ne, Shafi'i mutumin kirki ne, don haka kowanne kake bi daga ciki za a bi ka sallah, kuma ka je ka ci gaba da riƙe ra'ayinka don kai musulmi ne. Don haka ba za a ɗauki mazhaba ko ƙungiya ko wani fahimta ya raba kai ba. Jama'a, kun fahimci wannan? To kaɗai abin da zai sa a yi haka shine in aka da aka ɗauki tarbiyyar malamai masana irin su al-Imam al-Baghawi. Malam yake cewa awi ta'adi bainal muslimina, ko kuma kaga ainihin ƙiyayya ta shiga tsakanin musulmi saboda matsaloli na saɓani. Wala littafakhuril mufdi ila zalika, hakanan ba za ka ga an samu alfahari wanda ke kaiwa zuwa ga ƙiyayya ko kuma raba kai ba. Domin ni in ina Malikiya ba zan ce na fi ka ba, kai in kana Hambaliya ba za ka ce ka fi ni ba, shi in yana bin mazhabar Shafi'iya ba zai ce ya fi wanda yake Hanafiya ba. Jama'a, kun fahimci wannan? Domin kowanne yana bin wani shiryayyen limami ne. To amma in an zo an fahimci juna, ana bin juna sallah, ana tattaunawa da juna, to shine zai kai zuwa ga a zauna kuma sai a yi addressing, a gabatar da matsalolin da ake ganin ana da saɓanin fahimta. Don haka ya jama'ar musulmi, saɓani tsakanin 'yan mazhaba baya hana abi sallah. Wannan magana tana nan, mai Iziya ya fito da ita ƙarara ya faɗi. Don haka mu in dai ka ga ba mu bi ka sallah ba, to ba matsala ce wadda ta shafi matsalar fahimtar ƙabalu ko sadalu ko sallama ɗaya ko sallama biyu ko jilsatul istiraha ko rashin jilsatul istiraha ba. A'a, akwai matsala ne ta aƙida. To matsala aƙida ita ce wannan babu sassauci a kai. Amma matsala ta masailul khilaf, matsalar fiƙihu, saɓanin mazhaba, saɓanin fahimta, Na abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, hajji, wannan ba zai hana mu bi ka sallah ba. Shi yasa kuka ga a cikin ahli sunnan garin nan kaf, mu kaɗai ne waɗanda muke sallah a kowane masallaci na ahli sunna. Ba don komi ba, saboda mun yadda kai musulmi ne, kai ahli sunna ne. Mu muna runguma hannu a sallah, kai kana saki. Mu muna jilsatul istiraha, kai baka yi. Mu muna ajinu, kai baka yi. A wurinmu har yanzu kana nan musulmi, ba abin da ya naƙasa imaninka. Za mu bi ka sallah, ba abin da zai sa kuma mu tattauna a ce wannan dalilin ya hana, ko a ce a fahimci juna, ko ka tashi wa'azi ka gayyace mu mu ƙi zuwa. Wannan shi zai ba da damar a kusanci juna, a fahimci juna, a ji menene dalilan juna. Wannan ita ce ƙarshen muƙaddimar wannan malami, Malam Zuhairu Shawish, da shi da ɗan uwan shi Arnaut. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Ina ganin wannan muƙaddimar ta fayyace mana abubuwa da yawa game da littafin nan da manufar littafin, da salo da irin tarbiyyar da littafin yake fatan ya ɗora mu a kai. Abin da ya rage, insha Allahu ta'ala, za mu yi addu'a yanzu mu tashi, sannan mun yi sallar magariba sai a dawo kuma sai a ci gaba in tattauna muku wasu matsaloli masu matuƙar muhimmanci, sannan sai kuma a shiga doron karatun littafin insha Allahu ta'ala. Da wannan nake wa kowane musulmi fatan alheri, nake addu'a ta musamman Allah maɗaukakin sarki ya ji kan al'imamul Bagawi. Allah ya gafarta wa malaman da suka yi aikin bugawa da fito mana da littafin nan, su Malam Zuhairu Shawish da su Malam Shu'aibul Arnaut. Allah ya kankare musu zunubansu. Muna addu'a ta musamman Allah ya ba mu ikon karantar da wannan littafi da kammala karatun shi, wanda shine mafi girman burin da muka tasa a rayuwarmu a gaba. Allah ya albarkaci al'ummar musulmi da ke kallonmu da sauraronmu ta ko'ina na daga cikin kafofin yada bayanai na intanet da talabijin da CD. Allah ya taimake su wajen fahimta kyakkyawa. Jama'a musulmi, a nan za mu saurara, muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.